والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai nuna mana irin wannan rana mai sirri. Yau muna Alhamis, 7 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 10 ga watan 10 miladiya shekara 2024. Muna cikin sirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama har yanzu dai, kuma daman dai a ciki muke, kuma a ciki muke wannan littafi na Al'anwarul Muhammadiyya min al-Mawahibul Ladunniya, inda yake kawo mana gwagwarmaya ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a farkon rayuwa. Da tura ta kai bango, Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna mana yadda usulubin da'awar yake. Ya kirawo mutanen Madina da suka zo cikin Makka neman taimako, zama na ɗaya da zama na biyu. To jiya mun karkare maganar zama na uku, wanda a zama na farko mutane shidda ne suka zo masa, a zama na biyu mutane 12 ne, a zama na uku mutane 72 ne zuwa 75. Duka a koya mana usulubi na kira a hankali da ainihin bi ta'anni, ba wai ka ce kai bari ka bayyana komai ba, koma me zai yiwu ya yiwu. A wanda ya fi kowa ƙarfi da ƙarfin Allah ya ɓoye lamarinsa, ya yi kira a hankali. Akwai abin da bayyana shi a lokacin da ba bayyana shi ba kuskure ne. Kuma wannan ne hatta a ilimin, akwai ilimin da in ka bayyana shi a gurin wasu al'umma, maimakon su shirya, bata za su. Kama wanda suke da wata manufa ta cutar da addini sai kwata-kwata duk ilimi kawai bayyana shi ake. Bayan ka wala Allah ko sun gani cewa Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ilimai guda uku: ɗaya daga Annabi sai Allah, ɗaya daga Annabi sai khasawa, na ƙarshen na kowa da kowa ne. To haka rayuwar take. Yanzu kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan akaba tun daga ta ɗaya, ta biyu, ta uku a ɓoye ake. Kai bari ma ta ƙarshen cikin dare aka yi ta, bayan magana a ɓoye, cikin dare ta ƙarshen wanda daga ita sai magana hijira. Kuma abin da aka wato ajiye tsakiyar dare, kuma duk ma wanda ya bacci kar a tashe shi. Kaga asilale kenan, kowa ya tashi kawai ya silale ya can a ɓoye. Duk wannan koyi ne na rayuwa. Kada mutum ya zo gagagaga, ai komai Allah ya yi ba canji, kawai bari mu fito mu yi gaba gaɗe. In ba haka ba ne al'amarin. Annabi ya fita haƙƙinka, sai dai in baka sani ba, ko kuma ka sani baka fahimta ba, ko ka fahimta din ma kwata-kwata baka yi aiki da abin da Annabi ya nuna ma ba. Kuma abin da za a karantar da mu a yanzu, to mutanen Madina fa sun ɗauki lamarin Annabi babu gudu babu ja da baya, domin har Abbasu ɗan Abdulmutallib ta yake musu, idan kun san ba za ku iya kare wannan ɗan ɗan uwana ba, ku bar shi a garinsa. Suka ce mun ji mun gani, babu gudu babu ja da baya, za mu kare shi da abin da muke kare kanmu da 'ya'yanmu da matayenmu. To ga wata ƙa'ida kuma za ta zo: duk lokacin da maɗaukaki yake ƙara samun ɗaukaka, to ka tabbatar a daidai lokacin maƙiyansa yana daɗa samun baƙin ciki ne.
Ka rubuta wannan, ka san wannan. Duk lokacin da maɗaukaki yake daɗa samun ɗaukaka, to a lokacin maƙiyinsa ko maƙiyansa suna daɗa samun ɓacin rai da damuwa da sababbin dabarun wayaya za su yi su ga bayan wannan abin. Wannan abin haka ya afku a cikin rayuwar Muhammadu Rasulullahi. Tunda mutanen Madina sun ji sun gani, to yanzu Qurayshawa maƙiya sun shiga cikin baƙin ciki da ɓacin rai, za su yanke shawara, to ma me za su yi wa Annabi su huta? Wallahi ba za ku huta ba. Ya aka yi, ala gafata malam?
ثم اجتمعت قريش في دار الندوة.
To kaji inda suka ɗauka kuma, da suka ga Annabi ya yi ƙarfi a Madina, abu ya yi shura, kowane gida ambatan manzo Allah ya shiga, suka ce to wai yaya za a yi? To akwai wani gida da Kusayyu, kaka daga cikin kakannin Annabi a lissafi, ya yi shi. Wannan gidan ba a shiga sai da ɗan Ƙuraishawa janun cikakke, baligi, mai hankali, nitsatse, wanda zai iya kawo ra'ayi karɓaɓɓe. Sai suka kirawo taron gaggawa, ana kiransa Darun Nadwa, wato gidan tattaunawa. Kaga kwakwalwar Larabawa a nan ma ana nuna mana ta ci gaba, wato akwai taron family da suke yi tuntuni, taron dangi, ma'ana in za a tattauna wani abu. Saboda haka suka ce to aje a tattauna a gidan. Sun majtama'at Quraishun, Quraishawa suka taru a gidan tattaunawa.
نعم، يتشاورون فيما يصنعون في أمره صلى الله عليه وسلم.
Suna yin shawara cikin abin da me za su yi kuma a cikin al'amarin Muhammadu Rasulullahi.
فأجمع رأيهم على قتله.
Ƙarshen dai shawara sun ce su kashe Annabi, shine ƙarshen result ɗin da aka fitar, domin taro aka yi. Har ma a cikin wannan kissa, bayan sun rufe gidan, sai ga wani tsoho ya zo, don ba dattijo ba. Ka san da Hausa tsoho daban, dattijo daban. In ka ji ana tsoho, to ko zai zama tsoho mara kirki, shine kalmar tsoho, amma dattijo mai halin kirki. Shi yasa Hausa suke cewa a cikin yara ana samun dattijo, amma a cikin tsofaffi ana samun tsoho. Eh, tsohon banza kenan, tsohon najadu. A taƙaice dai Iblis ne ya zo da sigan mutum. Tsoho ya buga, suka ce ya ce ai shi ma zuwa ya ba da shawara. Suka ce to dattijo, daga ina kake? Ya ce ai daga Najadu yake. To ta nan duk sanda wani tsoho ya zama tsohon kwangere, ake kiransa tsohon Najadu. Saboda haka wasu sun fara kawo shawara cewa abin da ya kamata a yi wa manzo Allah, a fidda shi waje, a jefar da shi a daji. Take wannan tsoho ya ce zauna mai ba da shawara, in an kai shi daji, yanda yake da daɗin magana nan, mutanensa za su yi shi. Wasu kuma, wani ya sake tashi ya kawo shawara cewa a'a, abin da za a yi wa manzo Allah, a yi ɗaki kamar ɗakin tattabaru, a yi ɗaki mai kamar ɗakin tattabaru, a dinga sa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abinci ta 'yar taga haka, ta 'yar windo, har ya gaji ya mutu. Wannan tsoho ya ce zauna, wannan shawarar ba ta yi ba, masoyansa za su yo daga nesa, tunda ya sun san yana da masoya a Madina, za su zo su yi kukan kura su fidda shi. To ƙarshe dai shawara, ƙarshen abin da mutum yake yi akan wulaƙanta wanda baya so, duk wulaƙanci na ƙarshe shine kisa. Shi yasa duk nahiyar da yake zama kashe su kawai ake yi, duk nahiyar da ta zama kashe su ake yi, to ƙarshen wulaƙanci ya kai. Kuma wannan sirar manzan Allah muke karantawa, 'yan uwa, kuma komai namu yana ciki. Ashe mu anan a ɗaya ɓangaren, mu mutanen arewa, tun sanda turawan mulkin mallaka suka zo suka haɗe mu, suka yi mana gamayya da kudanci da yammaci, Allah ya yi wa mutanenmu arzikin noma da kiwo da jama'a da arzikin musuluncin. Ko da yake sashin yamma ma su ma suna da arzikin musuluncin nan da kuma wasu gurare, amma dai nan jihohin arewacinmu, arzikan da Allah ya bamu ake mana ta ƙulle-ƙulle da mugun tanadi tun shekara da shekaru. Allah ya ji kan wani mawaƙi na Hausa, ya sha yin nasiha cikin waƙoƙinsa, yana cewa Mu tashi mu farka, 'yan arewa, mu san bacci aikin kawai ne. A ciki yake cewa ana so a taɓa mu 'yan arewa, ana tsoron manyan mutane. Ana so a taɓa mu 'yan arewa, ana tsoron manyan mutane. To yanzu ina manyan mutane? Idan kamfanunnukan sun durƙushe, noman namu a hana noman, ko bayan an yi noman amfanin gonar ya kai, a hana iba, a ƙwace dabbobi, a ƙwace komai namu, mu zama almajirai. Ƙarshen take-take bayan karya tattalin arzikinmu, me matakin ƙarshe? Kisa. Duk wani abin da za a yi wa al'umman a wulaƙanta ta, an jefa Sidratul Muntaha a wannan. Me Sidratul Muntaha? Kisa. A ƙone ku, a ƙone garinku, a kore ku, a ruguje ku, a kora ku daji, a kashe ku. Kisa da shi ne ƙarshe. Amma kafin kisa, a zo mutum magidanci mai daraja mai kima, a kama shi, a yanka shi a gaban iyalansa, ko a yi lalata da iyalansa da 'ya'yansa a gabansa. Wannan ƙarshen wulaƙanci ya kai. To a cikin rayuwar manzo Allah, su ma waɗannan abin da ya nuna mana, sun gama tattauna ƙarshen wulaƙanci ga manzan Allah shine kisa. Shine wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yuthbituka aw yukhrijuka aw yuqtiluka aw kama qala Allah ta'ala. Yace wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirina. Yace suna tanadi amma Allah ya fi ƙarfin su. Wa yamkuruna wa yamkurullah shine point ɗin da ake so a kama. Suna tanadi, Allah yana tanadin saka musu, dan Allah baya makirci. Fassarar suna mugun tanadi, Allah yana nufin saka musu. To anan Allah muna tawassuli da kadarin Annabi Muhammadu, muna tawassuli da kariyar da ka baiwa manzan Allah, muna tawassuli da tanadin da aka yi kama yawa da masu mugun tanadi mugun tanadin su a kansu. Wallahu khairul makirin. Duk waɗanda suke wa al'umman mu makirci, suke wa ƙasan mu makirci, suke wa nahiyar mu makirci, a duk abin da za a ce an wahaltar da al'umman mu, Allah duk wanda yake wannan makirci, Allah ka mai masa da makircinsa a kansa.
Amin.
Alfarmar tseratar da manzan Allah da kai ta wancan aya, wa yazum kurbika allazina kafaru. Allah ya mana maganin dukkanin makirai. To shine abin da suka tattauna za su yi wa manzan Allah. Abin da ya sa ga muna kawo wannan, zuciyarmu tana ta tunanin ƙwaƙwalwa da mun zo daidai guri kaza sai mu tuna ai guri kaza ko ai ga abin a yanzu. Dama abin da ake so kalla kenan a cikin tarihin manzo Allah, ta abin da ya afku da kai waigo a lamarin annabi, akwai irin wannan? Akwai. Allah ya mana maganin dukkanin masu makirci. Allah kam ya tsallakar da manzan Allah. Suna yin shawara ya za su yi wa manzan Allah. Fa jama'a ra'ayuhum, sai shawararsu ta haɗu ala qatlihi, a bisa kashe sayyidul wujudi.
وتفرقوا على ذلك.
Kuma suka gama mitin, suka buga wa shawarar tambi, suka sa hannu. Shine tafarraqu ala zalika, kowa ya yadda. Shine tafarraqu ala zalika, ina fata ku gane. Tafarraqu ala zalika ma'ana kowa ya yadda, taro ya tashi, za a yi wa annabi kwab ɗaya. Aka ɗauko masu kashe mutane.
فأتى جبريل عليه السلام النبي
Wa yamkuruna wa yamkurun ladin kenan. Take mala'ika Jibril ya zo wa manzan Allah.
فقال: لا تبت هذه الليلة على فراشك.
Ya ce: Kakka kwan cikin daren nan akan shimfiɗarka. Ai karatu ne anan, wallahi karatu ne, yan uwa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Me Jibril ya ga annabi? Karka kwan akan shimfiɗarka. Allah yana da ikon da zai turo mala'ika Jibrilin da Azra'ili ce je kaka kwana akan shimfiɗar, ga Azra'ila nan ya tsaya da murguji jan sanda. Eh, ko kuma ko ba sandan ba ɗaukar rai yake ba Azra'ilu? Ai shi Azra'ilu da an ƙi da an so, uwar turare kwalaba ko. Ai Azra'ilu da an ƙi da an so, ƙarshen alewa ƙasa ta nake dai, shine mala'ikan mutuwa. Amma Allah bai ce zai turo mala'ikan mutuwa ko shi kansa Jibrilu in ya ihu wa mutuwa zai ba. Amma sai aka ce da annabi sulale ka bar gurin.
To kai ma nan duk in kaga ana take take a kanka, eh, ka ɗaya ai ta kai ko oman an sata limuta hadisin qalilan ko mai alari ba ka wannan ba. Mutumin da yana sallah ya ɗan saurari maganganu kaɗan ba komai, ma'ana kana sallah ka ji ana kuburi in yayi ruku ku make shi, ko ba dai yayi kaza ku sai ya sujada ku take kansa. Ka yi sujadar ta nake akwai salatul khawfi ko babu salatul khawfi? Duk tsara mana akai saboda kanka kai kanka cikin hallaka da kanka. Mun yi karatun nan shekaran jiya da jiya akan waɗanda suke fakewa da zimmar ko maulidi ko tafiya kaza, mutum ya jefa kansa cikin hallaka bayan ya kasa fahimtar fiqhun rayuwar manzon Allah. Fiqhun rayuwar manzon Allah, duk inda ka ga dugu-dugu, ka ɗau mataki. Amma ka ce ai karama ta, wallahi mun yadda akwai karama, kuma an wannan abin kaɗan ne daga cikin karamomin bayin Allah. Ka je lafiya din ka dawo lafiya, saboda asalin karama mu'jiza ce ta rikide ta dawo karama. Ita ma mu'jizar kudura ce ta rikide ta dawo mu'jiza. Ai abu uku ne asalin abin: kudura ce ta Allah kurum, a nuna izza da fawa da an isa Allah kenan. Idan ya turo annabawa sai ya ara musu wannan ƙarfin. To in a gurin annabawa ne, sunan abin mu'jiza. A cikin bayan Allah da Allah ya zaɓa ya fifita su ya so ya girmama su, sunan abin karama. To kaga mai kudurar ne fa ya turo gurin mai mu'jiza, ko ba haka ba? Ta nake dai san mataki na uku za a samu karama ko? To mai kudurar ne ya turo Jibrilu gurin mai mu'jiza, ya ce kar ka kwan a gurin. Dan Allah dan Annabi, wannan ba tsira da lafiya ba ne? Ba tsira da rayuwa ba ne? To kuma kai ka ce kana son Annabi, alagaba ta malam, kana kutsa kanka cikin hallaka. An amma magana ka ce wanda suka yi ma magana mahajubai ne. Wallahi ba mahajubai ne, sun fi ka suluki da jazabi. Shi sa ba sa ba da sha'awar kira da hali da masoyi jahili fa, masoyi jahili, masu hikima suna cewa da masoyi jahili gara maki masani. Haka suke faɗa, saboda masoyin nan jahili zai iya jajibo ma abin da kai kanka sai ka je ka hallaka. Allah ya kiyaye mu.
فلما كان الليل
Da daren yayi,
اجتمعوا على بابه.
Suka haɗu a ƙofar manzan Allah.
يرصدونه.
Suna jiran manzan Allah. Wato suna jira wai sai yi wa Annabi kisan gilla.
حتى ينام.
Har dai wai sai Annabi ya yi bacci.
فيثبوا عليه.
Sa afka a kansa.
فأمر صلى الله عليه وسلم عليا.
Manzan Allah ya kirawo wannan ɗan takife na farko a Annabi, ɗan takifan farko a manzan Allah, ɗan kundin bala farko a Annabi, sai na Aliyu. Dan sai na Abubakar a wannan kundin bala ta rakiya, sai da sai na Ali ya fara kundin bala sannan Annabi ya tafi gurin sai na Abubakar. Kowa da matsayinsa, kowa da matsayinsa. Mu muna son sabon Annabi gaba ɗaya. Shehu Ibrahim yana arani uhibbul qurba wa sahaba jumlatan wa alan wa ansaran li hubbil muzammili wala siyama shaykhaini thumma khalifatan yukanna aba amrin wa sinwal mubajjali. Duk sabon Annabi muke so, amma sai na Ali shine dan kundin bala a Annabi na farko.
فنام مكانه.
Sai na Ali yayi bacci. Kaga duk yanda za ta yi wuta yiwu kawai a lokacin sai na Ali ya sayar da ransa. Inda misali zuwa za su jefo wani abu wanda zai ragargaza na kan shimfiɗar, kaga ba za su gane sayyidina Ali ba ne ko manzon Allah ne. Sai dai bayan an gama a gane ba manzon Allah aka yi ba. Sai kaga dai ya sayar da ransa ala ayi hali. Allah ya saka musu da alheri.
وغطي ببرد أخضر.
Sai na Ali aka lulluɓe shi wa gudiya ko aka lulluɓe sayyidina Ali da bargo kore. Manzon Allah daman yana son farar kala, Da koriyar kala ita ce a jikina a yanzu. Sunna nake yi wallahi. Duk sanda ka gana sa fararen kaya ɗin nan kalkal da koriyar hula ko koren rawani, kaga ya cikin koriya babban riga da koren aiki ga ta fara, wallahi Annabi nake tunawa, ba tutar Najeriya ba. A ranar 1st October mun je wani maulidi Hotoro, da wannan kayan muka je, da wancan rawani mai green white green. Ni abin da nake isarwa da 'yan Najeriya, su masu kallon talabijin din su gane kaman ina murna ne da 1st October, ni ko ina murna ne da kalar da Annabi ya fi so wallahi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Kaga yanzu ma akan haka muke. Yawwa, Annabi ake tunawa. Annabi yana son fararen kaya da koraye. Wannan bargon na Annabi kore ne wanda Sayyidina Ali ya lulluɓa da shi. Na'am.
Fakana awwala man shara nafsahu fillahi.
Malam ya ce bari fito muku da darajar Sayyidina Aliyu. Shi yasa duk makiyin Sayyidina Ali munafiki ne. Duk makiyin Sayyidina Aliyu ko makiyin ƴaƴan Sayyidina Ali da jikokinsa. Eh, saboda haka shine farkon wanda ya sayar da kansa
fillahi.
A Allah. Shi ya baiwa kansa Allah ko shi ya baiwa Allah kansa.
Thumma kharaja Rasulullahi
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita.
Wa qad akhadha Allahu ala absarihim.
Tuni ma Allah ya ɗora musu mummunan bacci. Bacci Allah ya ɗora musu. Eh, ya kame idanuwansu.
Falam yarahu ahadun minhum.
Ba ɗaya da ya ga Annabi daga cikinsu.
Wa nathara ala ru'usihim kullihim turaban.
Annabi kuma saboda ya nuna ma a natsa yake, saboda al'amarin na izini ne. Kaga ai duk sahabbai sun fita ko ɗaya bayan ɗaya, a hankali a hankali, amma shi Annabi jiran izini yake yi. Shi sa duk mutumin da ya ce ba izini a cikin lamari yana wahalar da kansa ne. Izini ake nema. Fankihu hunna bi izni ahlihinna. Shi sa ita la ilaha illallah akwai gamammiya ko ta kowa ce, akwai kuma khasatun da ya lakana Sayyidina Alin kuma sannan ya to akwai ta kowa, kuma a cikin ta kowa din akwai kuma ta daban. Saboda haka tafiyar ta izini ce. Kaga a natsaye yake, ba wai fita a cikin firgici ba, tunda tsayawa ya kan sai ɗebi ƙasa ɗaya zai zuba musu. Kaga inda a guje fita ai ba zai tsaya ba. A natsaye fita saboda ya san ya amanta da Allah Rasulullah. Da Allah ya kame idanuwansu. Muje.
Na'am, kana fi yadihi.
Ya ɗebi ƙasa a hannunsa.
Wa huwa yatlu qawlahu ta'ala.
Ya zazzaɓa musu a kansu. Shine falam yarahu ahadun minhum wa nahara ala ru'usihim kullihim turaban. Ya barbaɗa ƙasa a kansu, barbaɗan mutuwa ya musu. Duk wanda Annabi ya barbaɗa a wannan ƙasa a yaƙin Badar sai da aka kashe shi. Dan ka san ba Annabi Muhammadu na Allah ne, Allah na Annabi ne. Da aka zo yaƙin Badar ma sai da ya ja sahabbansa ya ce a nan gurin wani zai mutu kafiri, ana ba ta ba, amma fim din an nuna masa Allah na Annabi, Annabi na Allah. Ya dinga nuna masa, ya ce wani a nan zai mutu, wani a nan za a kashe shi kafin fa a yi. Rasulullahi na daban ne. Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar.
Wa huwa yatlu qawlahu ta'ala.
A lokacin shi Annabi a halin yana karanta faɗin Allah madaukakin sarki.
Yasin.
Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, har zuwa Zuwa faɗin Allah.
Ila qawlihi Fa'aghshaynahum fahum la yubsirun.
Eh, menene saddan fa aka shana fa la yubsirun wajalna min bayna aydihim saddan ko suddan a wata ruwaya, wajalna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aka shana fa la yubsiruna. Allah ya batar da maganansu. In mutum ya samu tamakkunin Qur'ani da yadda wannan ayan ma ɓadda ido ake da ita, shine da fa'idan mutum ya karanta ta da imani, wasu na su cuce shi, sai Allah ya gabbalar da su, ko ganin saura sai ba ya riga ya wuce. Tawassuli da abin da Annabi ya karanta ne.
Summa sarafa sallallahu alaihi wasallam haythu arada.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi Jin da ya nufi gidan sai na Abubakar kenan. Annabi daga nan da ya bar sai na Aliyu, babu inda ya tunkara sai gidan sai na Abubakar. To baka isa ka raba Annabi da sabansa ba. Kar ka zo ka ce tawagar sai na Abubakar kawai kake yi baka yin Aliyu. Kuma kar ka zo mana da gangancin ka ce Aliyu kake baka sai na Abubakar, wallahi baka isa ba. Daga gurin Aliyu, inda Aliyu yake, ina ya tafi? Wurin sai na Abubakar. To sai ka hada duka, wallahi sai ka hada duka.
Idan kuma an zo hijira, za a yi ma maganar waye fara hijira kuma ma gaba ɗaya ta sahabbai da iyalinsa, sai a kama sai na Usmanu. Na idan sahabbai sun tafi a ɓoye, a ɓoye, a ɓoye, waye ya fito fili ya zo ya yi ɗawafi a gaban harami, a gaban kitatuman 'yan iskan kafirai, ya ce kowa yana yin hijira a ɓoye, amma ni a fili zan yi? Wanda yake so uwarsa ta zama fakarara kamar bai taɓa haihuwa ba, ko matarsa ta zama gwauruwa, ko yayansa zama marayu, mu haɗu a bayan gari in ya isa. Waye wannan jarumta? Sai na Umaru. Kaga kowa akwai inda ya aiki. To haɗa annabi sahabbai ake gaba ɗaya. In kana so ka tafi, in kana so ka tafi lafiya, in kana so ka gama lafiya. Daga nan ya tafi gurin sayyidina Abubakar a wannan hijira. Da ya tafi gurin sayyidina Abubakar, a lokacin da ya je, wato sayyidina Abubakar ya tanaji rahilataini, kamar yadda za mu faɗa a nan gaba, ababen hawa guda biyu, wato taguwoyi, ya dinga musu kiwo. Amma annabi saya yayi, saboda shi ma ya zama na hijirar da kuɗinsa aka yi. Sannan ba za ka manta da Asma'u ya sayyidina Abubakar ba, wadda ta yi wa manzan Allah da sayyidina Abubakar guzuri na gari a cikin buhu, ta yaga ɗan ɗamarinta ko gyalanta, ta ɗaure bakin kowane buhu, saboda haka ake kiranta zatin niɗaƙaini. A cikin tafiyar ba za ka manta da Abdullahi ɗan Abubakar ba, ɗan birnin matashin nan a zamanin manzan Allah, wayayye. Za mu ji aikin da ya kwana a gurin sa annabi, ya waye gari a cikin Makka yana ɗauko rahoto kawai. Me yake waya? An daina neman sa ne koya? Da dare ya yi sai dawo gurin sa annabi, anan zai kwanyi ce an yi kaza, an yi kaga. Neman labarai kenan, neman labarai na alheri ba laifi ba ne. Sai na Abdullahi dan Abubakar abin da yake nan, sai a kawo magana Amir dan Huwaira, sannan a kawo wani aiki da manzan Allah. Kai, mu rufe littafin nan, ba magana hijira ake ba, durusan ma da hijira ta ɗauko mata kuna. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hijirar nan za mu ji inda addili ɗin nan Abdullahi dan Uraiqit, ba fa musulmi ba ne, ba musulmi ba ne, amma annabi ya fahimci wannan mutum zai taimaka a aikin, kuma ya iya aikin, ya san ɓoyayyar hanya, zai bi ta inda ba za a gane ba. To tunda ya iya, imana gwaninta ka. Amma a yanzu a cikin musulmi, mutum musulmi ɗan uwanka, watakila ma ɗan uwanka na jini, ka san yana da abin da ya iya, kana da abu, yana da abin da zai taimaki tafiyar ku, amma saboda hasada da baƙin ciki irin na rayuwar da musulunci ba haka ya zo da shi ba, sai a danne wanda ya iya, a ɗauki wanda bai iya ba, ɓarna ike. To ka gaya mata yadda za a ci nasara. In kun shekara 1000 kuna addu'a ku samu nasara, wala ba ku samu nasara ba, saboda Allah kuka saba. Inna Allah ya'murukum an tuwaddu al-amanati ila ahliha. A fito Makkata aka samu wannan masu mukullin Ka'aba, sai na Ali ya murɗe mai mukullin a hannu wanda ya gada. Allah ya ce a mayan masa da kayansa, ku bar masa kayansa, ko ku bar masa kayansa. Allah ne ya ce a bar masa kayansa, ko ba a bar masa kayansa ake faɗa yanzu ba? To mai mukullin Ka'aba Allah ne ya ce inna Allah ya'murukum an tuwaddul amanati ila ahli wa idza hakamtum bayna nas an tahkumu bil adl inna Allah ni'ma ya'idukum bi. Ku bar masa kayansa, kuma aka bar masa har yanzu mukullin yana gurin masu kayansu. Ma'ana abin da muke nufi, wanda ya iya, yi ƙoƙari ka bashi abin da ya fi iyawa, za ka sha mamaki. Amma wannan badan badama da ake a ƙasar mu na kaci ba kaci ba, ba kaci ba kaci, dole a dinga samun matsala. Mawara wanda suka cancanci abu a ɗora su akan abin da suka iya, kuma su kuma su kiyaye amana. Amma abu ya zama cuwa-cuwa da harigido. Annabi addili ya ɗauka Abdullahi dan Uraiqit, kuma aka yi aikin, kuma aka ci nasara, ko ba ci nasara ba? Ta nemi wanda ya iya ne. Amma yanzu da harkar addini an maida ta jagwalgwalo, kana jin barna da taɓargaza, mutane ba sa son gaskiya, son zuciya ya yawa, kowa wai nafsi nafsi yake yi, nafsi nafsi. Kujerar hizba aka ban ta karamar hukumar Nasarawa, sai na faɗa na ba almajiri na, in wani ya yi sai ya yi, in ka yi ka kwaikwaya, haka ya kamata a dinga yi. Ba wai dan ba za mu iya ba, kuma ba wai dan ba mu da buƙatar ba, akwai dalilai. To irin waɗannan abubuwa ya kamata mutane Mu tsaya mu kalli rayuwar Annabi inda gaske muke. Maulidi manufarsa fa kenan, ka kalli Annabi, ka karanci halayen Annabi, ka fahimci fiƙihun cikin sira, kai ƙoƙarin ɗabbaƙawa. A to a cikin hijiran nan za mu ga durusu na manzan Allah. Tafiyar da ya ma kwana 3 yi, kaga ya san ana neman sa, ga can ya bar Sayyidina Ali, inda ya je sai da ya kwana 3 ma da awalu. Shi fa Allah ya masa lamana, da sai ya fito ya ce to gani da abin da za ku yi mun ku yi mun, ko ba ka ba? To saboda ya fi ka sanin Allah, shi Allah in yi mazahiru ka bi shi da mazahiru. Mu je karatu.
فأتاهم آت ممن لم يكن معهم.
Sai wani mai zuwa ya zo musu.
ممن لم يكن معهم.
Su kafiran sun waye gari suna gadin Ali, sai na Aliyu karamallahu wajahu.
نعم. نعم. فقال ما تنتظرون هاهنا؟
Sai ya ce To ku me kuke jira nan?
قالوا قالوا محمدا.
Kafiran ya gaya me kuke jira nan? Sai suka ce
قالوا محمدا.
Suka ce Muhammadu muke jira, mu ko mu ce Rasulullahi.
قال قد خيبكم الله.
Ce ya Allah ya tozarta ku, ya kunyata ku, ya taɓar da ku, kuma daman taɓaɓɓun ne.
قد والله خرج محمد عليكم.
Wallahi Muhammadu ta kan ku bi, ta gaban ku ya zo ya wuce, sai da ya tsaya kanku.
ثم ما ترك منكم رجلا إلا وضع على رأسه ترابا.
Kuma in gaya muku ma yanzu da abin da kuke wai kuna jiran Muhammadu, bai bar ɗaya daga cikin ku ba sai da ya zuba masa garin ƙasa a ka.
وانطلق لحاجته.
Kuma ya yi tafiyarsa gurin muradinsa. Muhammad ya tafi gurin muradinsa, gurin sai na Abubakar, daga nan su tafi Madina.
نعم. أفما ترون ما بكم؟
Yanzu ku ba ku kallon abin su ba su san ma akwai ƙasar ba. Ina ruwan shagiri girbau? In kana neman shagiri girbau, ya jam'in su ne da Hausa? Shagirin riƙa girbau wuya da Larabci ana da shagiri girbau da yawa ne suka haɗu ga ƙasa a kansu, ba san ma an yi haka ba. Eh, wa taram yanzuruna ilaykum la yubsiruna kenan. Ita ba gani abin da yake kanku.
فوضع كل رجل يده على رأسه.
Sai kowane mutum daga ciki ya ɗaura hannunsa a kansa.
فإذا عليه تراب.
Sai ga garin ƙasa turɓaya.
فما أصاب رجلا منهم حصاة إلا قتل يوم بدر.
Ba wata tsakuwa ko turɓaya da ta samu ɗaya daga cikin su ɗin nan da aka ɗora masa aka, sai da aka kashe shi a ranar Badar.
كافرا.
A halinsa kafiri, saboda ya yi nufin zai kashe manzan Allah, nufin zai kashe Annabi, to ba za a ba shi arzikin imanin ba, kowannen su kafiri ya mutu, la'anatullahi alaihim.
وفي هذه نزل قوله تعالى.
A cikin wannan kadiya ne faɗin Allah ya sauka.
وإذ يمكر بك الذين كفروا.
Hakika tuna lokacin da kafirai suke mugun tanadi gare ka, wai su yi ma ɗan ɗaki su ɓoye ka, ko suna nufin su kashe ka, ko su fidda kai waje, duk aka ƙi karɓar shawara sai ta kisan.
ليثبتوك. أو يقتلوك. أو يخرجوك. ويمكرون ويمكر الله.
Suna mugun tanadi, Allah yana nufin saka musu.
والله خير الماكرين.
Allah shine fiyayyen mai sakamakon da abin da ka nufi Annabi da shi, shine fasara khairul makiri ne kenan, me fiyayyen mai sakamakon abin da suka nufi Annabi da shi. An gane ko? Ita fa dagar Annabi ga ta nan, kamar yadda yara suke wani wasa na al'ada Hausa, wai sai a buɗe ma ƙasa guda biyu in kana da rigima, wai ga ta tsiya ga ta arziki. Kuna da labarin wannan wasan da ake a al'adar gargajiya? Idan ana so a tsokana, wai sai a zo wai ƙasa fa za a buɗe, ga ta tsiya ga ta arziki. To a lamarin Allah da manzo Allah haka Allah ya ji halitta. Ga Annabi nan, in arzikin kake nema bismillah, in ɗayan ma kake nema ka taɓa Annabi, to za ka ga yadda muke yi. Shine ga ta arziki, ga ta arziki, ga ta tsiya. Allah mu mun canke ta arzikin, mu ta arzikin muke so Allah. Eh, banda Allah malam, a cikin sahabban manzan Allah a garma kuma Allah kaf, tunda musulunta suka yi da Allah, ku ji zancen nan da zan gaya muku. In banda Allah da yake kishin Annabi Muhammadu Rasulullahi, a cikin sahabban Annabi kaf da suka musulunta a gaban Annabi, dukka ce aurayen iyayensu duk daidai ne, Wani ma ba auren aka yi ba ka shi, amma da ya zo gaban Annabi a musulunta, magana ta ƙare, ko labarin ba za ka ji ba. Hatta Ikrimatu ɗan Abi Jahal da ya musulunta, Annabi cewa kada a sake zagin mahaifinsa a gabansa saboda a suturta. Ikrima ɗan Abi Jahal da ya musulunta, Annabi ya ce to kada a dinga aibata mahaifinsa a gabansa saboda jijiyar haihuwa. To anan kuma kai ka zo magabatan Annabi za ka taɓa, kaga akwai dabbanci. In dai Annabi ya ce Ikrima kar a ɓata masa rai da mahaifinsa, to ya wanda zai kaya karatu a cikin magabatan manzo Allah? Wannan mun ne mun shigar da wannan ne. Abin da nake so in kawo da nace ku saurara ku ji, a cikin wasu habban Annabi ɗin nan da suka zo gaban manzon Allah, Allah gafarta malam, kayi tunani, dukkan su ka ce aure ne ya haife su, tunda a jahiliya suka rayu. Na'am, a jahiliya suka rayu ai, kuma ga su a gaban Annabi yanzu. To yanzu an gama, an rufe, ko ma meye ya kawo su dai sun zo gaban Annabi, an rufe wannan shafin, ba za ka ji yanda aka yi ba. Amma da zarar wani ya yi harare harare ga Annabi, sai ka ji ana wala tudi kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'il lil khairi mu'tadin afim utillin ba'da zalika zanim. Abin da yasa aka ce wa Wali ɗan Mugira ɗan zina, Annabi ya taɓa, da ya musulunta ba za a yi haka ba. Malama, an gane abin da nake son kawo? Wallahi da ya musulunta ba za a yi haka ba, ba za ka shikenan ruwa ta sha. Amma tun da yace rashin mutuncin yake ji, to an san asalinka, an san asalinka. To Annabi ake bi asiri ya rufu, Annabi ake bi asiri ya rufu. Da ba a yi karatu ba a nahiyar nan tamu, amma ta za a yi abu ba kyau, shikenan, shikenan. Tun da masu da'awar karatu su ga renin Annabi ciki, komai kawo hujja, kawo aya. Duk wanda ka je yana cewa ma kawo aya, kawo hadisi, ko ka kawo masa da wabi. Saboda ni da tun da ake debate a social media, tun da ake muƙabala, har yanzu ban ga wanda yake da'awar shi ɗan wancan ɓangaren ba ne ya ji hujja ta zatin Allah ya ce ya daina. Ni dai ban sani ba, in kuma an sani a gaya mana. Duniya muke magana. Sai dai a taru a kawo ruwan hujjoji, littafin ku na guri kaza ya faɗi, kowa ya ba kowa wahala. Hoho juna ake yi, mace ta kada namiji, kowa a wahale, ba wanda ya bi. Na ba ta fahimta. Tun da aka kawo wannan fitina, shikenan aka jefa mu a matsala. Kakkai tsammanin Tinubu ya ƙara kuɗin mai, kakkai tsammanin Buhari ya yi kaza. Allah aka tsokano. Allah ne da Tinubu, Allah ne da Buhari, Allah ne da kowa. Yana da ikon ya kawar da su ya kawo masu cirkin, yana da ikon ya juya zuciyarsu su yi wannan. A'a, an tsokano mai duka ne, ba yanzu ba, tintini. Yau wani izgilanci, sunan waliyan Allah wani bawan Allah yake karantawa yanzu a cikin ko a cikin ta'alimi ba akwai Abayazi Dabusi ba? Abayazi Dabusi. Yanzu a nan Kano ba muna da Alkarmawi ba misali? Yanzu wanda bai san me Alkarmawi ba sai me Alkarmawi, ai malam ƙarami ne ai ko nusuba ce fa zuwa garin mutum ko kabilarsa. Amma sai ga an mai da wancan bawan Allah da yake karanto sunayen waliyai da almajiran shi, an mai da shi wai maganan ma ta zama comedy. Sunan bayin Allah, wani bawan Allah kana taɓa shi shi kaɗai, to Allah ba zai rangwanta ma ba, ballantana manzan Allah. Annabi ne ya rantse shi akwai bayi daga cikin bayin Allah lau a kasama alallahi la abarrahu. To wannan daraja ko mai wannan matsayin yana raye ko baya raye tana nan. Yanzu kawai daga nusuba sai abin ya zama dariya. Yanzu dan tudun a tudun wadawiyu, alzakzakiyu, alkanawiyu. To yanzu idan mutum ɗan garin Dirbindan ne, ai muna da Dirbinde a Kano, a Dirbindiyu, kaga zai kirkire da dariya. To me ne dariya? A Dirbindiyu garin ne aka danga. Wannan jahilci yake fitowa ciki, rashin sanin, ko kuma ana so aiwa bayin Allah dariya. Da Allah musifar nan fa ta isa haka, ko tsaya haka, ko tsaya daga wannan izgilanci. An gane ai dan ƙara alƙarawi, alƙarawi ko alƙarawi da dai da nusuba irin wannan. Don an ce kaza kaza, sai ce a ɗi a ɗan ɗushi ko wai sai su kyalkyale da dariya.
Jahilci yana cin kasuwa kawai a zamani. An gane yayi? Akwai ɗan tamashi a nan gaban zamu. Yanzu ɗan garin sai a ɗan tamashe wiyu, sai mutum ya ƙirƙire da dariya, wai an ce a ɗan tamashe wiyu misali. To ai nusuba shi. Duk yanda garin ka yake ko kabilar ka, in za a yi nusuba da ita, za a juyar da ita zuwa larabci. Me na dariya? Ba abu ne na dariya ba. An riga an lalata al'amura, an zagi lamarin Allah da manzo Allah. Wani na ɗaga carbi ma yake yagawa. Jiya na gani wani ya ɗaga carbi yana kuma su daga cikin su kuma suna su daga asalin cikin su kuma suna cewa a akwai hujjar carbi. Wani yana bai yadda su kansu abin ya rikici. Inna zunni illa zanna wa ma nahnu bi mustaqinin. Allah ya kare mu. Eh, ana cikin lamarin manzo Allah dai. Eh, a kiyaye kimar annabi. Muna magana cewa mutum yana taɓa darajar annabi, Allah fatattaka shi yake. Allah ya kare mu. Je.
ثم أذن الله تعالى لنبيه في الهجرة إلى
Sannan Allah ya yi wa annabinsa izini ya hijira zuwa Madina, Muhammadu Rasulullah kenan. Na'am.
ليتشرف به المكان.
Saboda Madina ta ɗaukaka da annabi. Ita Madina ta ɗaukaka ne da manzan Allah, ba manzan Allah ne ɗaukaka da Madina ba. Kamar yadda Rabiul Awwal ya ɗaukaka da manzan Allah, ba manzan Allah ne ya ɗaukaka da Rabiul Awwal ba. Duk abin da ya raɓi manzan Allah, to wannan abin ne yake ɗaukaka, ba manzan Allah ne yake ɗauka da shi ba. Yawa.
كما تشرف به الزمان.
Kamar yadda zamanin manzan Allah ya ɗaukaka da manzan Allah.
ولما هاجر صلى الله عليه وسلم إليها.
Yayin da manzan Allah ya hijira zuwa Madina, ina ganin mu tsaya nan. Lokacin da ya hijira din za mu ji yadda za a yi. Walan ma hajara, nan za mu tashi insha Allah. Da fatan abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Shi lamarin maulidin manzan Allah daman dai wannan makasudin wannan fannin, wannan subject din kawai ake so a karanta a ji nukudodi. Yanzu karka ji na zakulo wasu abubuwa, komai ma ban zakulo ba in an danganta da wanda kuma zai zo shi ma ya shiga ciki ya ɗebo nasa gwalagwalan. Shi manzan Allah albaharul muhit ne. Iya gwargwadon abin da ya zo cikin waridi, cikin ƙwaƙwalwa, cikin tunani, shi za a fito da ma'anonin na manzan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Canjin ya shigo. Za ka ɗan kunna ne kaɗan. Eh, cajin ne muka manta ba mu sa mata cajin ba wallahi.